Sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke karanto muku littafin nan mai suna Fattoma, wanda shahararriyar marubuciyar nan Nana Mira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji tasowa Mami tayi tana zuwa gabanta, ta tallafo fuskarta cikin murmushi ta ce, "Taso mu je, kin ji?" Murmushi ita ma ta mayar mata, sannan ta miƙe tana kama hannunta suka haura kan benen gidan. Nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Kallon ɗakin Fattoma take yi saboda yanda ya haɗu, ya yi kyau har ya gaji da haɗuwa. Komai na ɗakin purple and white colour ne. Sai tashin ƙamshi yake. Kallonta ta yi ta ce, "Yauwa, sai ki yi wanka, ki shirya, akwai wasu kaya da aka kawo ɗazu, sai ki sanya sannan ki fito ki ci abinci." Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta ce, "Tom." Shafa kanta ta yi ta ce, "Good girl." Sannan ta juya ta fita. Kayanta ta cire sannan ta shiga toilet ɗin don yin wanka kamar yadda Momi ta ce mata. Kusan mintuna 30 sannan ta fito daga toilet ɗin. Tana zuwa ta tsaya jikin dressing mirror ɗin da ke maƙale a ɗakin tana kallon fuskarta. Murmushi ta yi sannan ta hau shafa mayukan da ta gani ajiye a wajen. Tana gamawa ta buɗe wardrobe ɗin da ta gani. A hankali ta dinga kallon dukkanin kayan da ke ciki. Ganin su ka san they are so expensive. Yawancin su duk abayas ne, sai riga da wando. Sai da ta gama dube-dubenta sannan ta ɗauko wata Turkish abaya black colour ta sanya. Komawa ta yi gaban madubin ta kalli fuskarta. Sosai abayar ta haska ta. Farinta ya fito sosai duk da ita ba fara bace sosai. Belt ɗin abayar ta saka ta ɗaura a kanta sannan ta fito daga cikin ɗakin tana ‘yan kalle-kallenta. Ita kuwa Momi murmushi ta yi tana ganin ta tana saukowa daga kan benen. Tabbas Fattoma kyakkyawar yarinya ce. Duk da kasancewarta yarinya zaka fahimci hakan, kuma tana da dirin halitta irin wadda ta kai shekara 20 ɗin nan. Komai zata faɗa maka nata cikin natsuwa take gabatar da shi, sannan kuma ga kunya wacce dama ita ce gadonta. Lumshe ido Mami ta yi, haka kawai ta ji wani tunani ya kawo cikin zuciyarta. Ko hakan zai yiwu? Sallama Fattoma ta yi ganin kamar hankalinta baya wajen. Kallon Fatum ta yi sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Sorry, kin ji?" Girgiza kanta ita kuwa Fattoma ta yi ta ce, "Babu komai, Momi." Tashi ta yi ta ce, "Bari na sa a kawo miki abinci, kin ji?" Jinjina kanta ta yi sannan ta zauna kan kujerar tana kallon wani movie da ake haskawa a MBC Bollywood. Mamaki ne ya ishe ta ganin yadda ake kawo abincin kala-kala. Tana tunanin ita da wa za ta ci wannan abincin wanda ya isa mutum biyar su ci su ƙoshi. Sai da aka gama jere su kan center table sannan Momi ta fito tana kallon ta ta ce, "A'a Fattoma, me kike jira? Na ga baki fara cin abincin ba." Murmushi ita kuwa ta yi mata ta ce, "Babu komai, Momi." Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ki saki jiki, kin ji? Please, I'm your mom. Okay?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Yanzu ki gama cin abincin sai mu yi magana." Daga haka ta shige sama. Da kallo Fatum ta bi ta sannan ta juya ta kalli abincin gabanta. Juyi kawai take yi kan makeken royal bed ɗin, amma baccin ya gagara a idonta. Tunanin abbanta kawai take, ko wane irin hali yake ciki? Wannan tunani ne ya hana ta bacci, domin da tana kusa da shi dole za ta ga yanda yake da jikin nasa, amma yanzu babu wannan damar. Wannan tunani ne ya sa ta fashe da kuka ita kaɗai. Sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe ta shiga banɗaki. Ta wanko fuskarta sannan ta ɗauro alwala. Prayer mat ta ɗauko ta shimfiɗa sannan ta sanya wani hijab ta tayar da sallah don neman sauƙi a wajen Ubangiji. Da sassafe Momi ta zo ta tashe ta don Daddy ya ce za ta makaranta. Shiryawa ta yi cikin sabon uniform ɗinta wanda bata san sanda aka ɗinka mata shi ba. Tana fitowa ta zauna breakfast not too long kuma direba da guard suka fita da ita makaranta. Da mamaki kowa yake kallon Fattoma bayan ta fito daga cikin motar, domin kowa ya san a keken napep take zuwa makaranta, yau kuma a mota har da masu tsaronta. Bayan sun shiga aji ne Aisha ta ce, "Wai Fatum, ya ne? Wane ya kawo ki yau?" Tsaki ita kuwa ta yi ta ce, "Ni kam bana son munafunci ko, sai shegen gulma kuka aje, to yayan Abba na ne shikenan." Ita kuwa Aisha murmushi ta yi ta ce, "To Hajiyar bala'i daga tambaya."
Eh, ke ma kin san bana son irin wannan haka ai. Dukkaninsu shiru suka yi dalilin malamin su da ya shigo. Ganin yadda ta yi shiru ya sa Momi ta ce, "Fatoma, lafiya?" Kwaɓe fuskar ta ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, wajen Abba na nake son na je." Ita kuwa Momi murmushi ta yi ta ce, "Ke Fattum, ki bari sai zuwa gobe, ni ma za ni duba shi, sai mu je tare, kin ji? Ai Daddy ya ce mani zai shiga wajen nasu." Ba don ranta ya so ba ta ce, "Tom shikenan, Allah ya kai mu lafiya, Momi." Murmushi ta yi ta ce, "Amin ya Rabbi." A ɗaya ɓangaren kuwa Kultum dariya take yi tana kallon yayan nata ta ce, "Tab ɗin jin, yanzu yaya ka rasa wacce zaka ce kana so sai Fattum? Tab, wallahi kana tare da wahala, don ka riga da ka san halinta, kuma yanzu ma bata gidansu, ɗazu mama ta ce Ammi ta faɗa mata a asibiti." Zaro ido kuwa yayi ya ce, "Don Allah, ina ta tafi kuma?" Wai yayan abbanta ne ya ɗauke ta, tana gidansa a Tudun Yola. Numfasawa yayi ya ce, "Ni kam babu ruwana, dole sai na je inda Fatoma take, domin har a cikin raina ita ce wacce nake jin zan iya rayuwar aure da ita. Ina son yarinyar a cikin raina, ba zan bari na rasa ta ba insha Allah." Kallonsa kawai Kaltum take yi, don ita bata san sanda ya koma haka ba, shi da magana ma bata dame shi ba, amma duk ya bi ya rikice akan Fatoma. Sai da ya gama faɗar duk abin da yake so sannan ta ce, "Yaya, wallahi ka cire ranka da Fatoma, ka ga yanzu ta koma gidan 'yan gayu, kuma dama ita ta fi kala da masu kuɗi. Idan ka ce za ka zura jiki, ranka zai zo yana ɓaci a banza kawai. Ka yi haƙuri ka rungumi Hafsarka, ita ce take daidai da kai, ni dai a tawa shawarar." Girgiza kansa ya yi sannan ya ce, "Wallahi ba zan daina son Fatoma ba har ƙarshen rayuwata, kuma insha Allahu sai na aure ta, ta zama mata a gare ni." Rasa abin da za ta ce masa ta yi, don ta ga abin nasa ya fara sauka daga kan layi, kuma duk irin shawarar da za ta bashi ba zai ɗauka ba. Ta ce, "Allah ya taimaka, yaya." Miƙewa ya ce, "Amin amin, shine abin da ya fi dacewa ki faɗa." Gaba ya yi ta bi shi da kallo tana tausayin halin da yake ƙoƙarin sanya kansa a ciki. Har wajen ƙarfe 10 na dare Daddy bai shigo ba, ita kuwa ta ƙi ta kwanta bacci, tana ta zaman jiransa. Babu yadda Momi bata yi da ita ba ta je ta kwanta bacci, ta ce ita bata jin bacci, duk don ya dawo ta ji halin da abbanta yake ciki. Kallonta ya yi ganin yadda take bacci a kan kujera, kai da ka ganta ka san baccin ne ya ɗauke ta. Ƙarasawa ya yi gabanta yana kallonta sosai, ya ga tana baccin, hakan ya sa bai yi wani tunanin tashinta ba, ya ɗauke ta tamkar wata baby ya shiga da ita saman. Yana shiga ya kwantar da ita sannan ya ja mata duvet ya lulluɓe ta. Addu'ar bacci ya yi mata sannan ya ƙaro gudun AC ya juya ya fita, kai tsaye kuma ɗakinsa ya nufa. Kallonsa Momi ta yi ta ce, "Babu yadda ban yi da ita ba, amma ta ƙi yarda ta je ta kwanta, wai ba ta jin bacci, duk da na san daman ta gaji." Murmushi ya yi ya ce, "Allah sarki, kawai ta damu ne akan halin da mahaifinta yake ciki. Insha Allah gobe za ki je ki duba shi, sai ki tafi da ita." "Okay," ta ce masa sannan ta shiga toilet don watsa ruwa. Kalle-kallen inda ta kwanta ta hau yi, don ita dai ta san ba a nan wajen ta yi bacci ba. Hasali ma ita bata san sanda baccin ya ɗauke ta ba. Shiru ta yi na wasu mintuna sai kuma ta sauko da ƙafarta a hankali ta miƙe ta shiga toilet ɗin. Shiryawa ta yi cikin uniform ɗinta, ta fesa turare wanda har sai da ya fara yin yawa. Murmushi ta yi ita kaɗai sai kuma ta ce, "I'm fine, girl." Tuntsirewa ta yi da dariya, ni kuwa na ce, "Fattum ana ji da yarinta." Kallon wanda yake zaune a falon take yi har ta ƙaraso. Ɗaga kansa ya yi, ai kuwa cikin sa'a idanuwansa suka shiga cikin nata. Da sauri ta ɗauke nata idanun tana sunkuyar da kanta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Hello." Sunkuyar da kanta ta yi ita kuwa ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau, ya kike?" Tana zama kan ɗaya daga cikin royal cushion ɗin da ke falon ta ce, "Ina lafiya." Shiru suka yi duka na rashin abin faɗa, don ita bata taɓa ganinsa ba kuma shi ma bai taɓa ganin ta ba. Tsinkayar muryar Momi suka yi tana faɗin, "La Jawad, yaushe ka shigo?" Murmushi yayi yana shafa kansa ya ce, "Kina can ciki, Momi, daman bana son na tashe ki ne, that is why na yi zamana a nan."
Sai kuma na ga wata baƙuwa. Ya ƙarashe maganarsa yana kallon Fatoma. Murmushi Momi ta yi ta ce, "Kai kam baka da dama, to ba baƙuwa bace ba, cousin sister ɗinku ce." Sake kallon Fatoma ya yi, sai kuma ya kalli Momi yana dafe kansa ya ce, "Sai yanzu na lura, Momi wallahi tana kama da family." Zama Momi ta yi tana murmushi ta ce, "Kai dai ka ji da shi. Fatoma, kin ci abinci?" Girgiza mata kai ta yi ta ce, "Ok, bari na sa a kawo miki, amma ki dinga shiryawa da wuri saboda lokaci, kin ga yanzu ma kusan ƙarfe 7:25 ne." Tom ta ce wa Momi, sannan ta ci gaba da wasa da fingers ɗinta. Murmushi ɗauke a fuskar ta ta ce, "Abba na, sannu kaji, ya jikin naka?" Shafa fuskar ta yayi ya ce, "Na samu sauƙi Fadimatu, ki daina damuwa kin ji?" Goge mata hawayen fuskar ta yayi da hannayensa, ta saka masa murmushi. Murmushin shi ma ya mayar mata a natse ya ce, "Allah ya miki albarka Fadima." "Amin ya Allah Abba na." Sai da aka idar da sallar isha sannan suka baro asibitin, wanda a zahirin gaskiya ba don son ran Fatoma ba suka baro asibitin, don ta fi ƙaunar zama wajen abbanta da amminta. Murmushi Momi ta yi ganin yanda take ta cin magani a hanya. Suna zuwa gida wani mall ta ce wa direban ya tsaya. Parking ya yi sannan ta kalli Fatoma ta ce, "Baby, zo mu je ki raka ni ciki." Gyaɗa kanta ta yi sannan Momi ta kama hannayenta suka fito daga motar don shiga cikin mall ɗin. Duk irin yadda take moody, sai da ta saki jikinta tana zaɓar duk abin da ta ga ya burge ta a wajen, domin Fatoma ba ta da rufi, duk abin da ta ga ya yi mata to fa sai ta ɗauke shi. Har sai da suka gama siyan duk abin da suka buƙata aka kai musu mota sannan suka shige gida. Murmushi ta yi ganin sa zaune a falon, da alama kallo yake yi. Zama ta yi kan kujerar cike da gajiyawa ta ce, "Wash." Kallonta ya yi ya ce, "Ke Fatum, yaushe kika gajin?" Dariya ta yi tana kallon sa ta ce, "Ayya yaya Jawad, wallahi na gaji sosai ma." Hararta ya yi ta gefen ido ya ce, "Babu wani nan." Tuntsirewa ta yi da dariya ta ce, "Ka ga yadda kuwa kai kyau yaya?" Waro idanuwansa yana kallon ta don ya gama fuskantar raina masa hankali take ƙoƙarin ta yi. Ya ce, "Zan kama ki ne yarinya, za ki gane." Gwalo ta yi masa tana hawa kan matattakalar gidan. Ya kalli Momi wacce take tsaye tana dariya. Ya ce, "Momi, wata rana sai na yi wa wannan yarinyar taki duka tunda ba ta jin magana." Dariya ta yi ta ce, "Ai kuwa baka isa ka taɓa min ƴa ba, sai dai can ku ƙarke, amma ba duka ba." Gyaɗa kansa yayi ya miƙe yana gyara zaman t-shirt ɗin da ke jikinsa ya ce, "Shikenan, tunda kin ce haka, ni zan tafi dan Daddy yana nema na." "Okay," ta ce sannan ya juya ya fita. A tsaye suke a ƙofar makarantar tasu don tashin su kenan. Aisha ce ta kalle ta ta ce, "Ni fa zan yi tafiya ta wallahi." Marairaice fuska ta yi ta ce, "Ayya bestie, ki ɗan jira mana, na tabbata suna hanya. Wallahi bana son a bar ni a nan ni kaɗai. Na san ke kaɗai za ki iya yi min haka, please." Ta ƙarashe maganar tana haɗe hawayenta. Murmushi Aisha ta yi ta ce, "To kuka za ki yi?" Tuntsirewa suka yi da dariya a tare kamar haɗin baki, su kansu ba su san abin da suke wa dariya ba. Wata baƙar mota ce ta tsaya ƙirar Accord Sport. Sai sheƙi take yi, kana ganin ta ka san ba ta ƙananan yara ba ce ba. Tsayawa kowa yayi yana kallon motar, ganin tunda ta yi parking babu wanda ya fito kusan minti 2. Murmushi ta yi ganin Jawad ya fito daga motar yana nufo inda take. Kallonsa ta yi tana murmushi ta ce, "Yaya, kai ne ka zo ɗauka na?" Gyaɗa mata kai yayi yana riƙe hannunta. Bye-bye ta yi wa Aisha sannan ta bi bayansa. Da sauri ta ja baya ganin kamar mutum daga ɗaya side ɗin na motar. "Ki shiga baya Fatum." Kallonsa ta yi sai kuma ta buɗe back seat ɗin ta shiga. Yana shiga ya tada motar suka bar harabar makarantar. Duk yadda Fatum ta so ta ga wanda yake gidan gaban, kasawa ta yi, domin ko da wasa bai yarda ya juyo ba kuma bai ɗago fuskarsa ba har suka ƙaraso gida. Yana gama parking ɗin ya ce, "Yauwa Fatum, ki shige gida, za mu je unguwa, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi sannan a hankali ta sauko daga motar kamar mai tsoron wani Abu. Shiga motar yayi ribas ya bar harabar gidan. Da kallo ta bi su duka har suka ɓace wa ganinta. Ko wane ne wannan? Abinda zuciyarta ta faɗa mata kenan, sannan ta ɗaga kafaɗarta alamar ko a jikinta, sannan ta kama hanyar shiga entrance ɗin gidan. To masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci za mu tsaya a nan. Sai ku saurari zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa ki